Na waɗanda suke kallon kamar yarjejeniyar da aka yi tsakanin Pakistan, Turkey da 'yan Saudiyya nan da sawan hannun America ciki. A shirya yanzu kun samu hujja. Wannan report da kuke gani kan screen kun ga Donald Trump ya zo ya congratulating su, ya ce kamar yana murna, yana murna sosai da suka yi wanga abin ga. Finally, an juma ana bukatan wani abu haka nan. Karshe dai kun iya kusa da kanku fuskan wanda ke takura muku. Wa ke takura musu? In this case ina son ce kamar Iran ke takura musu. Kai kamar da wannan hujja, eh, kai kamar da wannan hujja, amma ka gano cewa kan ba hujja bane in Donald Trump da kanshi an sauka bayan shi ne, saboda in dai ya san ainihin manufan dalilin da yasa suke yin wanga yarjejeniya ko suka yi wanga yarjejeniya, ba zai yadda a ci gaba da wanga yarjejeniya, balle ma har a zo a sa hannu kan hakan takarda, balle ma ya zo yana musu congratulations da suka yi wanga abin ganga. Bai sani ba, ni ba wai na sani ba ne. To amma ni ina da ra'ayi na, kun da kuke cewa kamar America kuma suka tura su yin nan, kuma kuna da ra'ayinku gaba, mu duka da mu sani. Ni ina kallon kamar da sawan hannun Russia da China ciki, haka nake kallon abin, saboda biri ne ya kama da mutum. Yanzu haka ga komai na nuna cewa kamar an gaji da yan America. A yanzu wani abu kuma America suke da shi da za su offer yan Saudi Arabia in dai ba raguna bane wo? Kuma yanzu haka ga kuna da labarin cewa kamar yanzu Washington Post sun report cewa kamar shugabannin Gulf State nan, watan Saudiya, Qatar da su wasu Bahrain nan, yanzu haka ga suna fushi da Donald Trump fa. Suna fushi da Donald Trump saboda ya ki ba su abin da suke bukata. Wani abu suke bukata? Suna bukata ai peace, suna bukata su da Iran ai peace, sai su ma su zauna lafiya. Donald Trump ya kiya. Kowane lokacin da za a samu headway duka, okay, yanzu dai an sa hannu kan takarda, an samu memorandum of understanding, sai doki wautan shi kuma zo ya lalata komi. Amma ku ke taimakon shi ke lalatawa ai. In ba kamar jiragen ruwan wa aka yi amfani da shi aka bata wanga memorandum of understanding ga? Don shi ne ka zo ka fara wanga maganan ga bullshit ne wuri na. To amma irin wanga news ga, in dai Washington Post suka report, ya kamata ka yadda ya shafi America, kuma ba positive ne na America, balle ka ce da ka su propaganda ba, su kan America ne. Kuma Washington Post su ne mouthpiece yan CIA. CIA kuma sun gano cewa kamar Donald Trump na baro musu too much, ya kamata su fara leak wani information na suna ba Washington Post suna post nan. Ba wannan kawai ba ma, kasashen Laraba guda guda takwas sun fito a mutum sun nuna bacin ransu kan abin da ke faruwa a cikin Gaza. Peace board nan da aka kafa nan, akwai sawan hannun 'yan Isra'ila ciki, saboda 'yan America su suka represent 'yan Isra'ila, sannan kasashen Laraba su suka represent 'yan Gaza. 'Yan Hamas ba su je sun sa hannu kan takarda ba, amma Hamas ba hannu kan takarda, haka ba hannun 'yan Isra'ila kan takarda, amma an represent su ne aka ka karshen wannan abin nan. Kuma ku 'yan Isra'ila kuka yadda kuka dawo bayan yellow line na aka kafa nan. Yanzu kun je kamar ba ku son wannan, kuma kun kawo sabon ka'idodi da sharuɗoɗi. Mu duka mun san da wannan, na kawo muku wannan labaran nan duka. Har ma ni na nuna bacin raina cewa kamar me yasa kan wanga kasashen da suka je kusa hannu kan takardan ga ba ku nuna wani abu, ba ku yin wani abu, saboda ku ke sai madadin 'yan Hamas. Yanzu gashi na an zo ana cin zarafin su, 'yan America sun yi shiru saboda su allies su ne 'yan Isra'ila. Don shi ya kamata ku yi wani abu. Muna nuna bacin raina. To yanzu dai sun fito sun zo sun yi magana, sun ce kamar su ma suna nuna bacin ransu, kuma suna masa wa Donald Trump kuma ya fito ya zo yi wani abu akai. In ba hakan ba, su ma sun doki mataki. Ban san matakin da za su doki ba. Ku kun taba dokan mataki ma ne ma ko robobin ga? Kasashen da suka fito akwai Qatar, akwai UAE, akwai Jordan, akwai Indonesia, akwai Pakistan, akwai Turkey, akwai Saudiya da Egypt. Sannan shugaban munafukan duniya duka ya zo ya yi magana, Erdogan. Erdogan wai su ba suna yawon neman fitina bane, su 'yan Turkey ba suna yawon neman fitina bane, abinda suke bukata ne kowa ya zauna da lafiya, su kuma su samu zaman lafiyarsu. To amma idan wani kasa ya yunkura kamar dai ka musu hari, in this case akwai wanda yake nufi, yana nufin 'yan Isra'ila ne, saboda kan context in Israel yake magana. Idan wani kasa ya yunkura kamar dai ka musu hari, ba za su gudu bane, bai yi su gudu, sun fuskanci ka kuma ko kai wane ne sun fuskanci ka, kuma ka gane kurinka, ka yi da na sani da baka ka muna wannan harin nan ba, ka yi da ka sani da baka zo muna da wannan yakin nan ba, saboda akwai dalilin da yasa kasashe da yawa suke gudu mu. Kuma wannan ina fadin shi ne da gaskiya na, da gaskiya na ce, oh master, ashe kana da gaskiya. Sannan Erdogan ya ci gaba da cewa kamar wai a soma yaki, ko a azamta wani kasa ya je soma yaki, ko a je a tura wani kasa ya soma yaki, ko a soma yakin da kanshi, wai wannan baka kai 'yan Isra'ila. Wai su yakin ga da ke faruwan ga duka, 'yan Isra'ila su suka kafa wanga yakin ga. Ko ba a taba yin yaki guda ɗaya da 'yan Isra'ila suka ce kamar ba su so ba, kamar da Donald Trump ya ce kamar Lindsey Graham bai taba ganin yakin da bai so ba, irin shi wani kenan. Ba taba yin yaki guda ɗaya da 'yan Isra'ila suka ce kan ba su so ba, don shi ya kamata a ka zaman lafiya ba. Har yanzu hakan ga da suke jin jikin ga, abin da suke yi duka duka ne a ci gaba da yakin nan, saboda su yaki shi ke ba su farin ciki. Sannan IDF kuma sun fito da sabon tuhuma, ko ce claim dai, suna maganan cewa kamar kwanaki ga da ya wuce ga, kamar sati 3 da ya wuce, Hezbollah da 'Yan Hamas sun fara magana da 'yan Iran ta hanyar da yi a basu kayan yaki. Yanzu hakan ga 'yan Hezbollah nan sun saura karkashin kasa, suna neman hanyar da yi a restock su, a basu kayan yaki, saboda wanda ke hannunsu ya kare. Su kuma su 'yan Isra'ila sun kange ko ina, sun tattare ko ina, in ji su. Haka da su yi ana ta kakashe su da girman kai. Muna nan kuka ce kamar Hezbollah ma da kanshi kun gama da duka. Muna nan kuka faɗi wannan maganar nan. Amma hanyar da gaskiya 'yan Iran ke ba 'yan Hezbollah kayan yaki da suke ba 'yan Hamas kayan yaki, wannan hanyar nan, kai, mutanen nan kuruku ne. In ba kan ba, ta wani hanya za ka bi ka doki ka ba su kayan yaki da ga mutanen ga ba su gani? Amma ana ba su kayan yaki da'iman kuma ba a gani. Na muku magana ana gwagwarmayan campaign cikin kasan Isra'ila ai. Ga campaign message Netanyahu, sai kawo picture Mamdani, ko in ce hoton na Mamdani da Ayatollah Mujtaba Khamenei da shi shugaban Hezbollah nan da ake ce masa Naim Qassem, sannan da Erdogan. Shi zana kai cewa kamar wa'anga mutane guda hudu, wa'anga 'yan ta'adda da suke son su gama da 'yan Isra'ila guda hudun ga, suna son in faɗi cikin zabe. In dai na faɗi, to su sun yi nasara kenan, don shi kada ku bar su yi nasara. Na ce ji, je ka gwada mu 'yan garin ka abin da ka yi musu, wani abu ka yi musu, ka bar an babbata garin nan, ka bar su ka fita gari, ana takura musu ko ina, ana bugun su ko ina. Da ka ce kamar kai dan Isra'ila ana haba haba da kai ne, yanzu cin bura uban su ake, ka zo ka ce kamar wai kar a bar wani ya win. Fadi musu abin da ka yi, faɗi musu abin da ka yi. Sannan yanzu dai 'yan European Union sun yi fushi ba, musamman Ursula von der Leyen, ita ne European Union chief. Ta ce kamar wai kudaden da suke ba Gwarzo nan, ina ke bi da shi ne, ina kudaden ke bi shi kullum? Yanzu ga aka ba shi kudi na kudin ya kare, aka ba shi kudi, kudin ya kare. Wai yanzu ya kamata ya mai da hankali kan anti-corruption nan, inda damuwan shi yake kenan, ba damuwan shi ne su ba shi kudi. Gidan jaridan Poland gudan da ake kiran su Myśl Polska. Polska ji su wai idan yau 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 no 'yan Europe suka daina ba 'yan Ukraine taimako, wai Ukraine ya collapse. Kuma an je a yi zabe. In aka yi zabe kuma Gwarzo ya faɗi. Idan Gwarzo ya faɗi kuma, dukkanin alamu kudaden da ya ci cin nan an kama shi kuma ya je jail. Gudun shi abinda yake hana Gwarzo zuwa jail guda ɗaya ne, shine taimakon 'yan European Union. Wannan bridge ga da kuke gani kan screen kun ga, sunan shi Preobrazhensky Bridge ne da yake cross wannan ruwan Dnipropetrovsk nan, ana ke masa da Dnieper River. Yanzu hakan ga 'yan Russia sun fasa wannan bridge nan. To amma sun juma, an juma ana kira fasa wanga bridge ga, ku fasa wanga bridge ga, ku fasa wanga bridge ga, ku fasa wanga bridge ga, suka ki fasawa. Idan ka shiga cikin comment sections 'yan Russia nan, kai suna ta ku suna kaman suna wani abin da ke matsayin alhamdulillah, sun juma suna bukata a fasa bridge ga. Sannan idan ka je cikin kasan Germany, an fara buga bayan Merz, ba wai kaman ana son ya saukan ba, ba ma wannan ba, ba 18% da ya samu cikin polls nan ba wannan ba. Adadin mutanen da suke deport a kowane shekara, suna deport akalla, ba su deport ba, su deport ba, shine kaman 200,000, wato mutane 200,000. Wancan shekara sun deport mutane 230,000, amma wannan shekara da shi ike kan mulki an deport only 9,000 ne kawai, mutane 9,000 kawai aka deport. Suna kallon kamar a wannan ba aiki kake muna ba, ya kamata mutane da yawan da suke shigo wannan duka ya kamata ana korin da yawa, saboda da yawa story su bai add up, shi ya kamata a kore su. To yanzu kai ya an kai ka rage naka har ya zo 18%? Akwai wani lauje a cikin nadi. Sannan Cristiano Ronaldo ya ba da hint, watakila bayan ya kare wannan season ga ya rataya tawul, ya aje butun shi, ya zo ya yi wani mutumin nan ya yi wani, inda ba don gama shi da ake gama shi da Messi ba, ai da wannan ba karamin great ba ne. Amma idan ka gama shi da Messi, shi kaman kana duban shi kamar wani zuku, wallahi ba zuku ba ne, kaka yi ma wannan tunanin nan. Sannan kuma mutane na maganan cewa kamar bai da talent, bai da talent, na Messi talent ne, nashi hard work ne. Karya ne. Messi na da talentin shi da ya fi na Ronaldo. Ronaldo na da talentin shi da ya fi na sauran players. Dalilin da ya sa ya zo second kenan. Wanga ball ga da kuke ganin ga, wallahi baka da talent baka ka buga. Inda talent sosai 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 ne, amma na Messi ya fi shi, ya fi na shi ne. Sannan kuma hard working da ake maganan nan, hard working shi ya fi na Messi. Dalilin da ya sa ke ba kamar Messi bai hard work ba. Messi kuma na hard work. Kun taba ganin wanda yake kai wannan munzalin nan bai hard work? Ai yana hard work, yana hard work sosai, amma bai kai na Ronaldo ba. Don shi sometimes ya kamata ku bar muna aje shi into proper perspective. Wanda suke kallon kwallo kenan. Aha, da ku muke firan ga, musamman su Usman Khalifa Yusuf, mutumin ku da ya retire, don shi kuma kun retire, kun watakila ma Messi ma ya retire saboda shi baban shi ya mutu. A nan ka karshen shiri na zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku saboda ji nisa sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labaran ga sunan Salman Al-Farisi bar shi, sunan wannan shafi HNN. Ma salam.